A wannan lokacin sama za ta canza kala. Amma dukkanin wannan awoyi tun daga 8:04 zuwa ƙarfe 4:50 shine suke nufi da dare, yana nan a duhun shi, ba zai canza ba. To, wannan daren zai fita ne a lokacin da wani haske ya bujiro mishi. Za ku ga an yi wani aro haka, an yi wani kibiya daga sama ya dire. Wato nan sama na nufin inda rana ke bullo mana muganta da idanmu. Nan sama layin nan gashi na rubuta horizon, inda rana ke iya bullo mana muganta da idanunmu a tuɓe. To shine wannan layin na sama. To kafin rana ta bullo nan ga dare ba mu ganin komai nata, amma za mu fara ganin alamunta a lokacin da ta zo wannan layi da aka yi an rubuta 18 degrees. Za mu ga an rubuta 18 degrees. Ana nufin 18 degrees ƙasa da duniyan nan. Tana shirin fitowa amma bata riga ta fito ba. Tana 18 degrees ga fitowanta, za mu ga alamun haskenta. Shine abin da suke nufi da wannan arrow ɗin. Kun ga 18 degree. Sannan a sama da shi kaɗan za ku ga an rubuta mana kuma 12 degrees. An rubuta 12 degrees. Bayan wannan 18 ɗin za a shiga wani, shi wannan na 18 degree ga sunan shi nan, suna ce mishi astronomical dawn ko kuma astronomical twilight. Shine astronomical twilight, da Larabci suna ce mishi alfajarul falaki. Alfajarul falaki shine da Larabci sunan shi, wato alfijirin falaki. To in ya ɗaga sama zai tafi abin da suke ce mishi nautical dawn ko kuma nautical twilight. Gashi nan shine 12 degrees ya ɗaga. Sannan bayan shi shi kuma, wato yanzu hasken ya ƙaru suke nufi, ta ƙara ɗagowa a matsayin 12 degrees zuwa ta bayyana. To yanzu haskenta zai daɗa fitowa a gari sosai. Bayan shi kuma za a ƙara shiga wani matsayi, an sa 6 degrees, gashi nan 6 degrees ɗin nan suka kira shi civil dawn ko kuma civil twilight, wanda da Larabci suna kiran nautical twilight ɗin nan suna ce mishi alfajarul bahari. Alfajarul bahari, wato alfajirin ruwa. Abinda suke nufi, in kana cikin ruwa inda dama da hagu da ko ina ruwa kake gani, ba wani gini, ba haske, ba komai, to a wannan lokaci za ka iya gane ɗan haske a gari. Kana tafiya cikin jirgin ruwanka za ka ɗan ga haske. Shi ko wancan na farko kai ba za ka ga wani hasken kirki ba, sai dai a ilimin falakin an san akwai hasken. To shi ko na uku suka kira shi civil twilight ko kuma civil dawn, wato shi ne na mutanen yau da kullum, sai aka kira shi da Larabci kenan alfajarul madani. Alfajarul madani, wannan alfijirin cikin gari, kowa na iya gani da idon shi ya fito yana harka. Har ila yau rana bata fito ba har sai ta zo 0 degrees. 0 degree shine lokacin za ta fito. A wannan sai idonka ya gani, to sunrise kenan ko kuma shuruk kenan, lokacin fitowar rana yayi. To abin da nake so mu gane shine ilimin yadda kalanda ta samu. Da wannan bayanin, tsakanin kowane digiri ɗaya minti 4 ne. Kowane digiri ɗaya nan yana tafiya da agogo. Kowane digiri ɗaya minti 4 ne. To farkon da haske zai zo mana wannan duniyan mu gan shi mu gane shine ƙarfe 4:50. Don haka 4:50, kun gane agogon wannan lokacin. 4:50 shine na farko. To ku rage ku gani, yanzu zai zamo a 12 degrees da minti nawa kenan zai shiga cikin wancan hasken da za a gan shi sosai? Tun da minti ɗaya, abin nan, kowane digiri ɗaya minti 4 ne. To yanzu bambancin su guda shida ne: 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, guda shida ne. To huɗu so shida.
20 da na 24 ko? To tsakanin kowane haske zuwa ya ɗaga minti 24 ne, minti 24 ne. To nan wurin yanzu in ya ɗaga ya je wancan na gaba, zai zamo ƙarfe nawa na agogonmu na Najeriya? Da nawa? Da 14? 5 da 14 zai zamo? To ya shiga cikin wancan kenan ko? To ya kuma ƙarfe nawa kuke sa ran in kun ƙara wannan mintin 24 a shiga cikin civil twilight wanda yake na cikin gari? Ƙarfe nawa zai zamo? Ban ji ba. Da 38. Yawwa, zai kai 40 saboda za a fita minti 24 fa za mu ƙara. Yawwa, 5:48 an shiga nan. To fitowar rana shi in muka ƙara wannan mintunan, minti 24, yaushe rana za ta fito akan wannan 5:48? Ai 5:48 aka samu ko? A buga, ku buga da lissafi saboda na ga ya 5:38 ɗin ne. Ku buga da calculator, zai fi mana sauƙin fita daga saɓani. To in ya zamo da 38, ku ƙara 24, rana za ta fito, nawa zai bamu? 6 da minti, 6 da minti 2. Ka buga? To ya yi 6 da minti 2. To sai ga an ce rana za ta fito a wannan lokacin. An yi la'akari da wannan lissafin misali. To mu je wata fa'ida da nake so kafin mu fita da nan. Ina so in alakanta wannan ilimin da addini, ina so in alakanta shi ta gefen addini kaɗan, sannan sai mu ci gaba. A cikin littafin nan na Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, ya yi wata magana mai fa'ida wanda za mu iya alakanta ta da wannan, domin yana cewa, wato shi kuma Ibn Rushd mutumin Spain ne, mutumin ƙasar Spain ko mu ce Andalus, wanda yake ya rasu tun shekara ta 595 bayan hijira. Shekara ta 595 bayan hijira, yanzu muna nawa? 1439. To a ƙiyasce shekara nawa kenan da tafiyar shi? Kusan 900 haka ko? Allah ya rahamshe shi. Yake cewa a cikin wannan littafi nashi, mujalladi na farko, shafi na 104, fattawali'u idan arba'atun, fitowar rana kenan mun gane guda huɗu ne, in ji Ibn Rushd. Na farko sai ce alfajirus sadiq, alfijirin gaske, abin nan, afwan, alfajirul kazib na farko, alfijirin ƙarya. Na biyu sai ke cewa alfajirus sadiq, sai alfijiri na gaskiya, wato fitowar rana. Na farko yadda ta leko za mu ga alkazib, na biyu in ta leko za mu ga as-sadiq, sai na uku kuma sai ya ce al'ahmar, za mu ga ja a sama, na uku kenan. Sai na huɗu kuma sai ya ce ashamsu, rana za ta fito. Ibn Rushd ya faɗi wannan tun da daɗewa, sai ya ce wa kazalika yajibu an takuna al-gawari, haka kuma yake wajibi gare mu wurin faɗuwar rana mu sa shi haka. Ku kula da lissafin shi, kamar yana so ya ce wannan madubi zaka sa kawai ya baka ɗaya gefen wurin gano isha'i, wurin gano isha'i shi ma wato haka ya wajaba ya zamo wurin faɗuwanta ma mataki guda huɗu za ta hau sai ta tafi gaba ɗaya. To mu alakanta shi da wannan mu gani zai hau. Idan mun alakanta shi sai mu ga na farko ɗin nan, shi wannan astronomical twilight yana nuna mana shine alfajirul kazi, darajan farko da rana take bullowa, kamar yadda Ibn Hazm, Ibn Rushd al-Maliki ya faɗa. Na farko alfajirul kazi. Na gaskata wannan saboda na ga waɗansu wurare, gwargwadon yadda lokaci da iko da Allah ya bamu za mu sake duba don mu daɗa gaskata cewa wannan shine malaman musulunci su ma suke faɗi.
Za mu duba wasu mu gani kamar biyu ko uku in Allah so, gwargwadon lokaci, amma wannan ɗin an fahimce shi ƙila ya wadatar. Sai na biyu ya ce alfajiru sadiq. Kun ga kenan shine nautical twilight, wanda an shiga na biyu kenan. Sannan sai ya ce al'ahmar, ja, gari yayi ja sosai, shine an shiga civil twilight, wanda yake wannan haske ne za ka gani a gari. Shi yasa suka ce mai wato alfajar abin nan madani, wato na gari, na cikin gari wanda ake iya gani. Bayan shi na hudun sai ya ce ashamsu, shine rana ta fito. Kun ga da wannan za mu ga cewa matakai hudun nan da 'yan ilimin nan suka tabbatar na ilimin falaki, malaman musulunci ma sun tabbatar da wannan, kamar yadda Ibn Rushd ya tabbatar cikin Bidayatul Mujtahid da wasu malaman ma na daban. Za mu zo gare su in Allah so, amma yanzu muna so ne mu kula da yadda kalandun nan suka yi mana daban-daban don mu gano dalili, sai mamakin ya tafi. To yanzu ga kalandu mun ji, sannan sun babbanta da juna, wannan sun faɗi ƙarfe kaza, wannan kaza, har mun ji babbanci ma yakan kai 45 a wasu. To wannan degrees kuma gashi mun ji kowane digiri minti 4 ne. To mu dawo mu auna waɗannan, mu ɗauki 18 degrees. 18 degrees shine wannan wanda yake nuna mana astronomical twilight ɗin nan, shine mai 18 degrees. Ƙarfe nawa ne muka ji zai zamo a nan? 4 da minti 50. To kaga yanzu in ka duba wannan jarida ko wannan kalanda na Muslim World League, su sun tabbatar da shi a 18 degrees ne. Shine suka faɗi cewa ran alfijiri zai fito mana da wannan lokaci na 4 da 50, kamar yadda mu ma kalandar mu nan take nunawa. Wannan shine ƙa'idar da suka ɗauka. Farkon haske da yake fara zuwa ma duniya, da shi suka fassara alfijiri. Farkon haske da ya fara zuwa ma duniya, sai suka ce wannan shine alfijiri, sai suka gina kalandansu akan haka. To in muka je na gaba, tunda yana karuwa da minti hurhudu ne, minti hurhudu, minti hurhudu, inda za ku buga mana yanzu a ce to yanzu a sanya, wani ya sanya 19 degrees, 19 degrees zai ba mu minti nawa? 19, mun ƙara ɗaya. An ƙara minti nawa? Minti 4. Minti 4 kawai aka ƙara a kan na da. Yawwa, ya zamo nawa? Ƙarfe na 4 da 54 dai ko? A'a, a'a, zai baya, zai baya ne, afuwan. E, yana da kyau a kula da wannan lissafin. Zai koma baya ne, zai rage 4, zai rage 4, zai zamo da 46, da 46 zai zamo. To sai ku ga yanzu waɗanda suka yi kalandansu da 46 ɗin nan, to su sun sa shi ne a wannan 19 degrees. Kuma yawanci an yi zance da wasu sun faɗa cewa taka tsantsan kada ya zamo alfijirin ya bijiro ma mutane, shi yasa suka sa su daga baya, domin abu ne na ikon Allah. Ta yiwu ya taho da wuri, ta yiwu ya ɗan yi jinkiri, ta yiwu, ta yiwu, duka yana yiwuwa. Kamar yadda ake ce ma matan mutum za ta haihu rana kaza, lissafi ne na ilimi ya tabbatar, amma ba lallai ta haihu ranan ba, sai ta zo kafin nan ko ta ma wuce, yana faruwa. Ko a ce za a yi mana ruwa a garin nan rana kaza da ƙarfe kaza, shi ma lissafi ne na ilimi. Ta yiwu lokacin ya zo ba a yi ruwan ba, ta yiwu kuma ga an yi ruwan, kuma ta yiwu a yi ruwan kafin lokacin. Don haka wannan sai su suka yi tunanin su ɗan dawo da shi baya kaɗan. To mu ɗauki misalin wanda ya sanya 12 degrees, shi ƙarfe nawa zai bamu? Ɗazu kun yi bayanin shi. Yawwa, kun ga shi ne waɗannan su kuma na France suka sanya a daidai wannan lokacin, shi kuma suka sanya shi cewa lokacin yake fitowa alfijiri. To wannan saboda la'akari da lokaci, su bari mu faɗi ƙa'idarsu kawai sai mu wuce, ko za ku iya gano lokacin kowanne. Su wannan Egyptian General Authority sun sanya 19.5 shine ƙa'idarsu na fitowar alfijiri na gaskiya.
Su kuma mutanen Malaysia da South East abin